أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
بحب الله أسقيها لتفرح عندما تلقى.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana masu albarka da muke haɗuwa da ku ta gidan talabijin ɗin Wisal Hausa TV, ina muku fatan alkhairi, ina kuma roƙon Allah ya sanya mu daga cikin bayinsa da yake son su. Idan ba ku manta ba, a karatunmu na baya mun ɗauko bayani akan sanin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma kaɗaita shi da ɗebe kewa da Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mutum ya samu kansa a gun da yake cikin kewa baya tare da kowa, to ya kusanci Ubangijinsa ta hanyar karanta ƙur'aninsa, ta hanyar yin sallah, da kuma fatan bawa ya haɗu da Allah lami lafiya, da kuma ƙoƙarin koyaushe rayuwarka da tunaninka ya zama kana tara shi ne akan Allah Ubangijinka, akan addininsa, akan tunaninka kan Allah subhanahu wa ta'ala ta fuskar tunani cikin siffofinsa da ayoyi suka tabbatar masa, hadisai suka tabbatar masa, da kuma sunayensa, don ka fahimci waɗannan sunayen da kuma abubuwan da suka kunsa na siffofi da kuma ayyukan da Allah subhanahu wa ta'ala yake aikata su, da ayyukan da bai halatta a nasabta su ga Allah ba saboda ba ayyukan Allah ba ne. A taƙaice muna yin waɗannan karatu ne a cikin littafin Ibn al-Qayyim wanda ya sanya mata Risalatu Ibn al-Qayyim ila ahadi ikhwani, saƙo da Ibn al-Qayyim ya rubuta zuwa ga ɗaya daga cikin 'yan uwansa wadda shine Alauddin. Lallai wannan gaba tana da muhimmancin gaske, gaba da muke tattauna a kanta. Ibn al-Qayyim bayan ya yi gabatarwa wadda ya nuna cewa dukkan halittu suna ta neman su samu abubuwa guda biyu muhimmai, duk abin da zai saka cikin walwala da jin daɗi kana so ka samar da shi, suna son kuma su tunkuɗe duk abin da zai sa su cikin kishiyan walwala da jin daɗi. Wato duk abin da zai haifar wa mutum ni'yasu da zama cikin bala'i da rashin sa'ada, wato rashin walwala da jin daɗin rayuwa da rashin farin ciki, bawa yana ƙoƙarin tunkuɗe shi. Abin da zai haifar masa da kishiyansa kuma a duniya ko a lahira, za ka ga bawa yana ta ƙoƙarin yaya za a yi ko kuma ta kowace hanya sai ya samar da wannan abin. Ya ce kuma abin ko wannan magana za ta kai ta komo ne kan ginshiƙai guda shida. Ginshiƙai guda shida, ka san abubuwan da za su amfane ka ɗin, ka san hanyoyin da za su kai ka zuwa ga waɗannan abubuwa, ka kuma bi hanyoyin. Ka san abubuwan da in ka aikata su ko suka same ka tabba za ka cutu da su, ka san kuma hanyoyin da in aka bi su za a samu kai cikin waɗannan abubuwan da ba a son samun kai cikinsu, sa'an nan kuma ka nisanci bin hanyoyi. Sai ya ce to wannan yana da alaƙa da rayuwar duniya da rayuwar lahira gaba ɗaya. To shi kuma yana so ne ya rakkaza maganansa kan rayuwar lahira, kan rayuwar lahira. Shine abin da muka fara darasi a kansa a wancan zama, wadda farkon maganar mu shine idza arafta hadhihi almuqaddima falladhatu tammatu wal farahu was sururu wa tibul aishi wan na'im inma huwa fi ma'rifati llahi wa tauhidihi wal unsi bihi wash shauqi ila liqa'ihi wa ijtima'i al qalbi wal hammi alayhi, fa inna ankada al aishi aishu man qalbuhu mushattat wa hammuhu mufarraq, falaysa liqalbihi mustaqirrun yastaqirru indahu wala habibun ya'wi ilayhi wa yaskunu ilayhi, kama afsaha al qa'ilu an dhalika biqawlihi wa ma dhaqa ta'ma al aishi man lam yakun lahu habibun ilayhi yatma'innu wa yaskunu, fal aishu at-tayyib والحياة النافعة وقرة العين في السكون والطمأنينة إلى الحبيب الأول، ولو تنقل القلب في المحبوبات كلها لم يسكن ولم يطمئن إلى شيء منها ولم تقر به عينه حتى يطمئن إلى إلهه وربه ووليه الذي ليس له من دونه ولي ولا شفيع ولا غنى له عنه طرفة عين، كما قال القائل: نقل فؤادك حيث شئت من الهوى، ما الحب إلا للحبيب الأول، كم منزل في الأرض يألفه الفتى وحنينه أبدا لأول منزل. In ba ku manta ba, wannan abin da na karanta gaba ɗaya mun karanta shi, mun yi bayaninsa a darasin da ya gabata, shine darasinmu da ya gabata. Yau za mu ɗora ne daga faɗinsa. Ibn al-Qayyim ya ce faharis an yakuna hammuka wahidan wa an yakuna huwa Allahu wahda.
Fa hadha ghayatu sa'adati al-abd wa sahibu hadhihi al-hal fi jannatin mu'ajjala qabla jannati al-akhirah wa fi na'imin ajil kama qala ba'd al-wajidin. Malam yake cewa faharis, idan ka gane karatun da ya gabata, to ya zama ka kasance akan matsanancin kwaɗayi na cewa an yakuna hammuka wahidan, dukkan tunaninka ya zama tunani ne guda. Lallai in ka duba rayuwar mutane za ka samu tunaninsu da soyayyarsu yana nan kan abubuwa da yawa. Yana nan kan abubuwa da yawa. Mutum yana son kansa, yana son mahaifansa, yana son 'ya'yansa, yana son matansa, yana son dukiyarsa, yana son gidaddajinsa, yana son motocinsa, yana son masoya da yake rayuwa cikinsu, abokansa da aminansa da sauransu. Za ka samu mutum zuciyarsa ya kakkasa shi, ya rarraba shi ga waɗannan masoya. Ta gefe guda za ka samu yana son Allah, yana son manzonsa sallallahu alaihi wasallam, yana son sahabbai, yana son iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa bawa musulmi kenan. To akwai kuma kafirai wadda su kuma abubuwan duniyan kawai suka sani, kuma su suke so, zuciyarsu duk akan su ya rarrabu, ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Ba san Allah ba, ba shi suke bautawa ba, ba da shi suke ɗebe kewansu ba, ba da shi suke wannan ko wancan ba. To kai dai mutum, in dai kana so ka samu jin daɗi da walwala ta duniya da ta lahira, to ka yi ƙoƙarin duk waɗannan masoyan da na ambata da yawa ya zama kana son su ne saboda son Allah. Sai ya zama kenan hamminka guda ɗaya ne. Asali babban abin da ke gabanka shine son Allah. Abu ɗaya. Faharis an yakuna hammuka wahidan, duk tunaninka akan wannan abin yakan kai ya komo son Allah. In ka sa son Allah a gaba, sai ya zama duk wanda yake son sa kana son sa, duk wanda baya son Allah baka son sa, duk wanda son sa ga Allah takaitacce ne, son da kake masa shi ma ya zama mai takaitacce. Faharis an yakuna hammuka wahidan wa an yakuna Allahu wahdahu, ya zama kuma tunani naka gaba ɗaya shine Allah, shine addinin Allah, shine gidan lahira. Idan mutum ya kasance akan haka, fa hadha ghayatu sa'adati al-abd, wannan shine kololuwa ƙarshe wajen ka samu mai sa'ada, jin daɗin rayuwa. Saboda jin daɗi na hakika shine jin daɗin zuci. Wallahi billahi tallahi, duk mutumin da zuciyarsa ya zama farigan anillah wa an tafakkuri wal amali bidinillah wa an tafakkuri fi umuri al-akhirah, zuciyarsa ba Allah ciki, ba addinin Allah ciki, ba lamarin lahira. Ko da Allah ya azurta shi da abin da ya azurta shi na dukkan abubuwan da yake son ya samu na duniya, to tabbas yana da matsala a zuciyarsa. Saboda zuciya ɗin nan ita ce asalin mutum, duk sauran body ɗin mabiyinta ne. Akwai wani bukatanta, babban bukatanta na ta ga ta bauta wa Ubangiji guda wadda ya halicce ta. To duk ran da bata kai ga gane wadda ya halicce ta, balle kuma ta bauta masa, balle ta san shi yadda ya kamata a san shi, ko kuma dai gwargwadon yadda rai za ta iya sani dangane da mahaliccin nata ba, duk ran da bata kai zuwa ga haka ba, to lallai duk abin da ta mallaka, duk abin da take da shi suke kewaye da ita na masoya, ba za su cike mata babban giɓin da ke cikin zuciya ba. Domin ghayatu sa'adatil abd fi an yakuna Allah huwa hammul insan, wa man kanat al-akhiratu hammahu jama'a Allahu shamla wa atathu ad-dunya wa hiya raghima. Duk wanda ya zama al'amarin Allah, al'amarin addini, al'amarin lahira shine damuwarsa. Addinin nan shi yasa a gaba, son Allah shi yasa a gaba. Duk wani abu yana son sa ne sai ya duba mai addini ya ce a yi dangane da wannan abin, to Allah sai ya tara lamarinsa guguda, sai kuma duniyar ta zo masa tana kaskantacciya. Dama dai ba zai taɓa mutuwa ba face duk abin da aka kaddara masa na duniya sai ya same ta, ya same shi ta kowace fiska, ta ɓangaren matan da zai aura, ta ɓangaren yaran da zai haifa, ta ɓangaren dukiyar da zai samu, ta ɓangaren masoyan da za su zama a kewaye da shi, duk sai ya same su, sai ya yi alaƙar da Allah hukunta zai yi da su. Wannan tun a nan duniya. To don me yasa abin da an wadatar da kai kawai ana so kar wannan ya zama shine tunaninka?
Duk abin da aka rubuta zai same ka, zai same ka. Don haka ba wannan ne ya kamata ka sa tunani ba. Abin da aka ce ka yi na ƙoƙarin sanin Allah, na ƙoƙarin bauta ma Allah bayan ka san shi, gano tukunna wane ne Allah naka, da ƙoƙarin bauta masa shi kaɗai, da ƙoƙarin ya zama koyaushe tunaninka da son wadda za ka so shi, za ka auna shi da ya kusancinsa da Allah, ya sonsa ga Allah, sai ka so shi saboda haka, ko kuma ka ƙi shi saboda haka, ko kuma ka yi kusanci da shi sosai, ko ka yi baya-baya da shi gwargwadon son Allah ko ƙin Allah, ko kuma ƙaranci ko yawan son Allah a wajensa. To haka ya kamata bawa ya zama. Shi yasa ya ce wa sahibu hadhihi alhal fi jannatin, wadda ya zama lamarin Allah da lamarin addinin Allah da lamarin lahira shine a zuciyarsa, to wannan yana cikin aljanna mu'ajjala ta gaugawa. Tun yana cikin duniya yana cikin aljanna, saboda yana da nutsuwar zuci, yana da sa'ada. Sau nawa za ka samu wani yana da dukiya, yana da dukiya, yana da dukiyar, amma daga ƙarshe ƙarshen su sai ka ga ya je ya yi hangin ɗin kansa, ya sa wani abin shaƙe wuya, ya shaƙe wuyansa ya mutu. Me matsalarsa? Matsalarsa wani abu ne ya ɓata masa rai a duniya. To amma wanda ya sa addini da Allah a gaba, duk abin da ya ɓata masa rai ya san cewa Allah ya ƙaddara wani abin zai same shi, kuma an nemi ya imani da ƙaddara. Sai ga abun yana faruwa lokaci guda, sai wasu abubuwa da ya sani na addini sai su zo masa suna masa dama ai an kaddara ba abin da ya same ka face shikenan, sai abu ya zama yayi sauƙi. Saboda sanin kaddara da imani da kaddara yakan wato rage wa mutum ciwo da zafin bala'i da musibar da Allah ya kaddare shi da shi, wanda kuma ba wanda yake da imani da kaddara sai musulmi. Yana cikin rukunan musulunci. Yana cikin rukunan musulunci. Don me yasa musulmi zai yi ƙoƙarin hangin din ko kashe kansa saboda kawai wani bakin ciki da ya samu kansa a ciki? Zai fita. Inna likulli inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. In ka shiga cikin kunci to akwai sauƙi. Lallai tare da kunci, tare da matsatsi da wahala da wuyan rayuwa, to akwai kuma sauƙi. Ba zai taɓa yiwuwa a dawwama cikin hali ɗaya ba. Shi kenan in ka san haka, in a yau ka samu kanka sai ka ji a zuciyarka insha Allah, kamar yadda ai kafin ka samu kanka cikin kuncin kana cikin walwala, to za ka fita insha Allah ka shiga rayuwa ta gaba. In kuma Allah ya sa har a cikin wannan kuncin ma ka tafi, to shikenan haka Allah ya kaddara maka. Takaice sanin addini zai sa mutum ya zama yana cikin aljanna tun a nan duniya. Ka duba irin ƙasashen musulmai da kuma waɗanda suka san Allah, suka san tauhidi, in abu ya same su, wane an kashe masa ɗa, an buge masa ɗa da mota ya mutu, sai ga dauri ya sallama, haka Allah ya kaddara. Dama na Allah ne, inna lillahi ma akhadh wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma fatarahu yasbir wa yahtasib. Dama abin da Allah ya ɗauka nasa ne, wanda ya ba mu ma kuma shi ya bayar. Don haka duk lokacin da ya zo ɗaukan abin sa yana da dama. Kowane abu kuma yana da iyaka. Wannan ɗan da nake son sa, wannan abin da nake so wadda na rasa shi yanzu, dama yana da lokacin da Allah ya kaddara zan rasa wannan abin. Shikenan, sai haƙuri, sai dangana. Kaga irin wannan yana cikin mai jin daɗi, yayin da wadda kuma bai san addini ba, bai san Allah ba, bai san ayoyi ba, bai san hadisai ba, shi su kasancewa ta cikin bakin ciki da waye, wadda bakin ciki kuma ba zai dawo masa da abin da ya rasa ba. Kaga kenan shi mai tauhidi mai imani yana cikin aljanna da walwalar zuci mu'ajjala wadda aka gaggauta masa, wadda yake fara moranta tun a duniya kafin kuma qabla jannatil akhirah. Wa fi na'imin ajil, yana cikin mai ni'ima ta gaugawa tun a nan duniya, kama qala ba'dul wajidin, kamar yadda wani daga cikin wadda suka ji hakan a zuciyansu ya faɗa, yake cewa innahu la yamurru bil qalbi awqatun aqulu, ya ce wani lokaci a zuciyana idan na ji irin waɗannan ma'anonin sai in ce in kana ahlul jannati fi mithli hadha innahum lafi aishin tayyib. Wani lokaci irin daɗin da yake ji a zuciyarsa saboda tauhidi ya kimsu a cikin zuciyarsa, ya san Allah, yana kuma ƙoƙarin bauta ma Allah shi kaɗai. Ya ce wallahi yakan samu kansa a halaye da yawa da yake jin daɗi a zuciyarsa, har ma ya buɗe baki ya ce kai, in daɗin da ake samu aljanna wadda nassoshin ƙur'ani da hadisai suka faɗi jin daɗi da moriya da ni'ima da gamdakatar da bawa yake in shiga aljanna, ya ce to in ɗan aljanna daɗin da yake ji shine irin abin da nake ji a zuciyana a waɗannan seconds ɗin, to.
To lallai dan aljanna yana cikin aishun tayyib, da daɗin rayuwa. Kaga abin a zuciyarsa ya ji. A cikin mutane akwai wadda suka san Allah, in suna maka bayani akan Allah subhanahu wa ta'ala ta fiskan sifofinsa, ta fiskan ayyukansa, sai su sa maka nutsuwa a zuciya, su sa ka so Allah, ka ƙara sanin Allah. To irin wannan bawan Allah da ke faɗan wannan maganar yana gaya mana cewa a wasu lokuta yakan samu kansa a irin wannan yanayin. Wani kuma yake cewa wa qala akharu innahu la yamurru bil qalbi awqatun yarqusu fiha taraban. Wani lokaci zuciyarsa saboda daɗi zuciyan yana rawa, yana yin raqas taraban, saboda me? Daɗin da ya shiga da annashuwar da zuciya ta shiga da kuma halin da zuciya ta shiga na dangana da sallama wa Allah da miƙa wuya wa Allah da imani da Allah da gaskata Allah da kama lamarin addini. Wa qala akhar, wani kuma da ya ga wasu sun sa duniya a gaba, al'amarin Allah gaba ɗaya ba shine business ɗinsu ba, ba shine tunaninsu ba, ya ce masakinu ahlid duniya, miskinai wadda duniya ce kawai gaban idonsu, miskinai. Kharaju minha wa ma dhaqu atyaba ma fiha, sun fita daga duniyar ba su ɗanɗani mafi daɗin abin da ke cikin duniya ba. Ƙila la, sai aka ce masa wa ma atyabu ma fiha, me mafi daɗin abin da ke cikin gidan duniya? Qala ma'rifatullah, mafi daɗin abin da ke gidan duniya shine sanin Allah. Ka san Allah. Muka ce kuma hanya ɗaya ce za ka iya sanin Allah da ita, shine ka komo cikin Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ga bayanin Allah akan Allah, ka ga bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da siffantawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga ubangijinsa. To ta nan ne kawai za ka san Ubangiji. Wa mahabbatu, bayan ka san shi sai ka so shi ta hanyar bauta masa da yin abin da yake so. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Sai a ga kana bin Annabi sallallahu alaihi wasallam sau da kafa, wadda ita ce babbar alaman cewa kana son Allah. Wal uns bi qurbihi, da kuma ɗebe kewa da kusantan Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Al uns bi qurbillah, lokacin da kake kusantansa da sallah. Man taqarraba ilayya wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftarabtuhu alayhi wa la yazalu yataqarrabu ilayya bin nawafil, ɓangaren nafiloli bayan kai farilla, hatta uhibbahu, sai ka samu soyayyan Allah. Fa idza ahbabtuhu, idan Allah ya so bawa, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, sai Allah ya kiyaye masa jin da yake ji da shi. Wa basarahu allati yubsiru biha, ganinsa, basarahu alladhi yubsiru bihi, ganinsa da yake gani da shi, sai Allah ya kiyaye masa ya zama yana ganin abubuwan da Allah ya shar'anta a gansu, yana kuma nisantan abubuwan da Allah ya hana bayi su gansu. Wa yadahu allati yabtishu biha, Allah sai ya zama ya kiyaye masa hannunsa da yake kama abu da shi, ba zai kama wani abu ba sai abin da Allah ya yarda a kama. Wa rijlahu allati yamshi biha, wala in sa'alani, Allah zai kiyaye masa kafansa da yake tafiya, zai je inda Allah yake so ne. Wala in sa'alani la'utiyanna, idan ya roki Allah, Allah zai bashi. Wala in ista'adhani la u'idhanna, idan kuma ya nemi tsarin Allah ya tsare shi daga wani abin da ya zama masa barazana, Allah zai tsare shi. Wannan bawan Allah kenan da ya zama waliyin Allah, yake son Allah, yake kuma samun ɗebe kewansa da Allah ta hanyar aikata nafilfili bayan kuma farilla. Wa shauqu ila liqa'e, da kuma ya zama bawa koyaushe yana shauki, yana begen haɗuwa da masoyinsa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, muna roƙonka ka haɗa mu da mu da kai lami lafiya. Ya Allah, ka sa mu tarar da kai, mu same ka, mu zo wajenka ya Allah a lokacin da ka fi son mu, lokacin da muka fi kusanci zuwa gare ka. Ya Allah, ka karɓa mana wannan. Ya Allah, ka karɓa mana wannan. To a taƙaice wannan bawan Allah yake cewa waɗanda duniya ce kawai a gabansu, ba su san komai ba sai duniyar, wallahi miskinai ne, miskinai, fakirai, talakawa, ba su da komi, masakinu ahli duniya. Miskin ya rasa abin da ya zama wajibi ya samu. Abin da ya zama wajibi ya samu shine ya san Allah, ya bauta ma Allah, ya ɗebe kewansa da Allah, ya kuma yi ta shauƙin haɗuwa da Allah subhanahu wa ta'ala. Ya rasa waɗannan. Shi duk tunaninsa, duk abin da ke zuciyarsa ba sanin Allah ba ne, ba son Allah ko bauta ma Allah ba ne, ba ɗebe kewansa da Allah ba ne subhanahu wa ta'ala. Shi dai duk abin da ke zuciyarsa shine ya za a yi duniyar nan ya tara ta, ya duniyar da ya tara ta zai ƙara maintaining ɗinta, ya ƙara kiyaye ta, kar ta kubuce masa.
Miskin. Kharaju min ad-dunya, sun yi rayuwarsu a cikin duniyan, wa ma dhaqu atyaba ma fiha, alhalin har fitansu ba su ɗanɗani mafi daɗin abin da ke cikin duniya ba. Saboda su abin da suka ɗanɗana shine ɗan wannan daɗin da ake samu da halittun Allah da abubuwan cikin duniya kaɗai, ba san ta ɓangaren Allah ba, wadda wajibi ne kuma da su gabatar da wancan, ya zama kuma duniyar da suke santa su so ta saboda ta dace da abin da Allah yake so. Ga wata dukiya ta nufo shi, amma sai ya fahimci ta riba ce, Allah kuma ya hana shi kenan, sai ya ce a'a, wannan duniyar bana buƙatar ta, bana buƙatar ta, wannan duniyar kan bana buƙatar ta. Saboda me? Ta yi baran-baran da shari'ar Allah. Saboda shari'ar Allah da addinin Allah shine abu guda da ya sa a gaba, ya zama masa ma'auni ga kowane abu. Ya dace da abin da Allah yake so, alhamdulillah. Bai dace ba, a ba ruwana da shi. Malam ya ci gaba da cewa walaysa fi dunya na'imun yushbihu na'ima ahli aljannati illa hadha. Kuma ka sani duk ni'imar da take cikin duniya, duk abin da mutane suke ni'imtuwa da shi a duniya a janibin ma'akil, ɓangaren ciye-ciye, idan ka duba abubuwan da mutane suke ci, kai mamakin yawan abubuwan da ake ci, ake jin daɗi, ake ni'imtuwa da su. Mutum zai ci ayaba, zai sha lemu, zai ci apple, zai ci inabi, zai ci nama, zai sha nono, zai ci dabino, ga sunan inabi, zabibi, abubuwan ga sunan kaca-kaca mutane suna ci. Da ɓangaren abubuwan shaye-shaye nan ma da mutane suke sha su kasance cikin ni'ima in sun sha su. Abubuwan kwanciya, gada, nau'ukan gadaje na alfarma. Sa'an nan ɓangaren auratayya, matan da ake aura kala-kala. Ɓangaren dukiya, a taƙaice a cikin duniya akwai ni'imomi da yawa. To amma ka sani duk ni'imomin da suke cikin duniya babu wata ni'imar da ta yi kama da ni'imar cikin gidan aljanna in banda ni'imar sanin Allah da ke cikin zuciya, da son Allah da bauta masa da ke cikin zuciya, da kuma ɗebe kewa da Allah lokacin da mutum ya samu kaɗaici, shi kaɗai ya ta bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma bege da fatan haɗuwa da Allah lami lafiya. Wannan ma'anonin wadda a cikin zuciya suke, su ne suka yi kama da ni'imar da 'yan aljanna suke samu a cikin aljanna. Duk cikin duniya ba wata ni'imar da ta yi kama da ni'imar aljanna in ban da wannan. Walaysa fi dunya na'imun yushbihu na'ima ahli aljannati illa hadha, wa lihadha qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa wat-tib wa ju'ilat qurratu 'aini fi as-salah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an sa min so daga cikin duniyar ku wannan, Allah ya sa min son abubuwa guda biyu daga cikin abubuwan da suke cikin duniyar ku wannan, Allah ya sa ina son abu biyu. Sai ya ce duniyar taku, saboda shi ba duniyar ba ce a gabansa, shi ne shugaban man kanatil akhiratu hammahu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Mutane zaka iya kasa su, akwai man kanatil duniya hamma, akwai man kanatil akhiratu hamma. To annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugaban wadda lahira ce damuwansu. In ku lahira ce damuwan mutum, to duniyar zai ɗauke ta ne gwargwadon yadda ba za ta yi karo da lahirarsa ba, gwargwadon yadda ba za ta saba da shari'ar da Allah ya umarce shi da ita ba. Yayin da mai duniya kuma zai ɗauki duniyar ta kowace hanya, zai ci riba, zai ci haram, zai yi sata, zai iya komi, wadda duniya ta zama hammahu, ita ce hamminsa, ita ce duk tunaninsa, kai komonsa cikin tunaninsa duk akan ta ne. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin duniyar ku, ku 'yan duniya, Allah ya sa ina son abu guda biyu. Annisa, Allah ya sa ina son mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son matansa. Wattib, Allah ya sa masa son turare, yana son turare. Abu guda biyu ɗin nan daga cikin abubuwan 'yan duniya Allah ya sa annabi sallallahu alaihi wasallam yana so. To amma yana son su ta hanyar da Allah ya halatta masa. Shine ake cewa kowa ma ya so abubuwan duniya, amma gwargwadon yadda shari'a ta yi umarnin a so su. In mace ne ka ji kana son mace ta halal, matarka, kana son wannan don ka aure ta, ba kamar yadda wancan yake son ta don ya yi lalata da ita ba.
Sai a ce shari'a ta hana zina, ta ce wala taqrabu zina. Kenan hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa wat-tib. Nisa din ta hanyar da Allah ya yi umarni. Wat-tib, sa'annan an sa ni ina son turare a cikin abubuwan ku na duniya. Waɗannan abubuwa guda biyu an sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son su cikin abubuwan duniya. Sai ya ce wa ju'ilat qurratu aini fi sala, sai aka sanya sanyin idona kuma ya zama yana cikin sallah. Ku ga lafazin da ya amfani da shi, hubbiba, an sa ina da mahabba kan annisa da atib. Allah subhanahu wataala ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yuhibbu nisa'ahu wa yuhibbu at-tib. Sai kuma da ya zo ta ɓangaren addini ya ce wa ju'ilat qurratu aini, sanyin idona da nitsuwana Allah ya sanya min ita ne a cikin sallah kawai. Shine Ibn al-Qayyim bayan ya kawo hadisin nan, wadda hadisi ne da Imam Ahmad cikin Musnad ɗinsa da Imam Nasa'i da Al-Hakim a Mustadrak suka rawaito shi. Har ma Imam Al-Hakim ya ce hadha hadisun sahihun ala sharti Muslim wa lam yukharrija. Imam Zahabi ya masa muwafaqa. Imam Al-Iraqi ya ce isnadin sa jayyid, jawwada isnadahu al-Iraqi a cikin littafinsa Al-Mughni an haml al-asfari fi al-asfar fi takhriji ma fi al-ihya min al-akhbar. Sa'an nan Muhammad Nasiruddin Al-Albani shi ma ya ce isnadin wannan hadisin hasan a cikin littafinsa da ya tahqiqi Mishkatul Masabih. To a taƙaice wannan hadisin hadisi ne ingantacce, hadisi ne hasan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ɓangaren duniya ya yi amfani da lafazin mahabba, ta ɓangaren lahira ya yi amfani da qurratul ayn, ju'ilat qurratu aini. Shine Ibn al-Qayyim ya ce fa akhbara, a wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari annahu hubbiba ilaihi min ad-dunya shay'ani. Daga cikin abubuwa da yawa da suke cikin duniya Allah ya sa yana son abu guda biyu, an-nisa wa tib, da mata da kuma turare. Thumma qala wa ju'ilat qurratu aini, an sanya nitsuwa na da sanyin idona a cikin sallah. A cikin sallah aka sanya nitsuwarsa da sanyin idonsa. Sai ya ƙara da cewa wa qurratul aini fawqa al-mahabba. Idan aka ce sanyin ido da nitsuwarka, to shi kuma mataki ne da yake saman mahabba. So saboda me? Fa innahu laysa kullu mahbubin taqarru bihi al-ayn. Saboda ba kowane masoyinka ba ne kake samun sanyin ido da nitsuwa da shi. An fahimci wannan? Mataki na qurratul ayn wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mu roƙi Allah ya sanya ‘ya'yanmu su zama qurratu ainin, wallazina yaquluna rabbana, da matanmu, hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. ‘Yan aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala yana bayyana cewa a cikin aljannan nan suna da fiha ma tashtahihi al-anfus wa taladhdhu al-a'yun. Ido yakan ji daɗin abin da zai gani a aljanna. Rai yakan yi sha'awan abin da yake samu a aljanna na ni'ima. Akan samu nutsuwa da sanyin ido da abin da ke cikin aljanna. To a sani in an ce abu har ya kai taqarru ainuka bih, idonka yana sanyi da shi, yana nutsuwa da shi. Laisa kullu mahbubin taqarru bihi al-ayn, ba kowane masoyinka ba ne kake samun qurratu ayn da shi. Wa inna ma taqarru al-ayn bi a'la al-mahbubat, cikin masoyan naka wadda ka fi son sa shine yakan zama sanyin idonka. Har ma sai a ce wani shine badadin mahaifinsa, wani shine me banda ɓangaren badadin din, a ce wani shine shalilan mahaifinsa. Allazi yuhabbu li dhati, abin son da kake son sa a karan kansa, don shi karan kansa shine ya kamata zuciyarka ko idonka ya sanyaya, ya yi sanyi da shi, ya nutsu da shi. Walaysa zalika illa Allah. Wannan kuma abin da ya zama wajibi ya zama Allah ne subhanahu wa ta'ala, da addinin Allah da kuma lamarin lahira ya kamata ya zama qurratu ainik. Qurratu ainik. Wa inna ma taqarru al-ainu bi dhalik. Allah ɗin nan allazi la ilaha illa hu wa kullu ma siwahu fa inna ma yuhabbu tab'an li mahabbati. Duk wani abin da ba Allah ba kana son sa ne saboda yana son Allah. Ko da iyayenka ne, ko da 'ya'yanka, ko da matanka, ko da kowane ne, matuƙar yaƙi Allah sai ka ƙi shi. In ya so Allah kuma sai ka so shi gwargwadon son sa ga Allah.
Sai ya zama duk wani wadda ba Allah ba, kulli ma siwa Allah innama yuhabbu tab'an li mahabbatillah, fa yuhabbu li ajlillah, fa yuhabbu li ajalihi wa la yuhabbu ma'a. Ana son wadda ake so wanda ba Allah ba saboda son Allah, amma kuma ba a son wannan tare da Allah a musu soyayya iri ɗaya. Za a so duk wanda ake so wanda ba Allah ba saboda son sa ga Allah. Wala yuhabbu ma'a li'anna mahabbataka Allah ma'a hadha shirk. Ka haɗa Allah da bawa cikin wannan soyayyan. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. A cikin mutane akwai wanda yake riƙan kishiyoyi ma Allah, wanda yake son su kamar yadda yake son Allah. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Masu imani tsananin son su yana nan ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullu ma siwahu fa inna ma yuhabbu tab'an li mahabbatihi fa yuhabbu li ajlihi wa la yuhabbu ma'ahu fa inna al-hubba ma'ahu shirk. Kaso wani halitta tare da Allah wannan shirka ne. Wal hubbu li ajli Allah li ajlihi tauhid. Kaso kuma abun so saboda sonsa ga Allah wannan kuma tauhidi ne. Shi yasa ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. سيكما ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرأة لا يحبه إلا لله، لا يحبه إلا لله. Ya zama yana son mutum ne ba komi yasa yake son sa ba sai don Allah, sai don son da yake yi ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ya zama kuma son da yake wa Allah shine so na farko, sai kuma ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda shine ya zo masa da saƙon Allah, shi ya zo masa da bayani akan sanar da halittu Allah, wane ne Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya zo da wannan bayani, kuma shi ya zo da bayanin yadda za a bauta ma Allah, yadda za a ɗebe kewa da Allah, yadda za a yi shauƙi zuwa ga wato ai begen haɗuwa da Allah subhanahu wa ta'ala. Sai a so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin masoyi na biyu, kuma a so shi don son Allah a matsayin sana ɗan aikan Allah wanda ya zo da saƙo daga Allah subhanahu wa ta'ala. Falmushriku yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbuhum ka hubbillah. Wannan mushriki kenan, shine wacce ayan take cikin suratul baqara kamar yadda na ambata. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Wal muwahhid, shi ko mai tauhidi, innama yuhibbu man yuhibbuhu lillah, yana son wanda yake son sa ne saboda son Allah. Wa yubghidu man yubghiduhu fillah, yana kin wadda kuma yake kin sa saboda Allah. Duk wadda kake ki, abin da ya zama wajibi a kanka shine me? Ka ƙi shi saboda ƙin Allah. Wadda kake so kuma ka so shi saboda son Allah. Shi yasa hadisi ya ce abu guda uku su ne ura al-islam, su ne wato ginshiƙai muhimmai na musulunci. Na musulunci ya zama mutum ya ƙi wadda ya ƙi saboda wancan ɗin yana ƙin Allah, ya so wanda ya so, alhubbu fillah wal bughd fillah, ya so wanda ya so saboda shi kuma yana son Allah. Wa yaf'alu ma yaf'aluhu lillah, duk abin da musulmi zai aikata ya aikata don Allah, ya yi ikhlasi. Wa yatruku ma yatrukuhu lillah, ya bar duk abin da zai bar aikata shi don Allah. Wa madaru dini ala hadhihi alqawaid al-arba, waɗannan ƙa'idoji guda huɗu addini gaba ɗaya yana kai komo ne akan su. Bi ma'ana ya so duk wanda yake so saboda son Allah, ya ƙi duk wanda yake ƙi saboda ƙin Allah, ya aikata duk abin da zai aikata a duniya saboda Allah, ya kuma bar abin da yake barin aikata shi a duniya saboda Allah. Waɗannan su ne ƙa'idoji guda huɗu. Wa hiya al-hubbu wal bughdu wa yatarattab alayhima al-fi'lu wat tark wal ata wal man. Ya zama sonka da ƙinka ka gina shi akan Allah, sa'an nan kuma bayan so da ƙi sai ka gina bayarwanka da hanawanka, aikatawanka da ƙin aikatawanka akan soyayyar Allah da kuma ƙiyayyar Allah a wajen mutane, sai ka aikata da su ko kuma ka ba su saboda suna son Allah, sai kuma ka hana musu ko kuma ka ƙi aikata abin da suke son ka aikata saboda ka fahimci suna ƙin Allah. Faman istakmal, duk wanda ya cika waɗannan abubuwa guda huɗu, Faman istakmala an yakuna hadha kulluhu lillah, duk wanda a aikinsa ya zama sonsa don Allah, ƙinsa don Allah, aikatawansa don Allah, ƙin aikatawansa don Allah, bayarwansa don Allah, hanawansa don Allah, duk wanda ya cika waɗannan guda huɗu, to wannan kan ya cika imani, imaninsa ya cika. Wa ma naqasa minha an yakuna lillahi ada bi naqsi imanil abd. Duk kuma idan aka samu tangarɗa a ɗaya daga cikin abubuwa guda hudun nan ko guda shidan nan ko guda biyun nan, to sai ya zama an samu tangarɗa a imanin mutum. A ce ga wani yana ƙin Allah, kai kuma kana son sa, ka samu tangarɗa a imani. Ga wani yana son Allah, kai kuma kana ƙin sa, ka samu tangarɗa a imani. Ga wani aiki kana aikata shi ba don Allah ba, ka samu tangarɗa a imani da ikhlasi. Ga wani aiki kana ƙin aikata shi ba don Allah ba. Ga wani abu kana ba da shi ba don Allah ba. Ga wani abu kana hana shi na dukiya ko wani abun da ya bayarwa, kana bayar da shi ba don Allah ba. Ana so ya zama sonka da ƙinka da aikinka da ƙin aikinka da bayarwanka da haninka duk ya zama kana so kana ƙi ne don Allah, kana bayarwa kana hanawa, kana aikatawa kana ƙin aikatawa don Allah. Duk wanda ya cika waɗannan ya cika imani. Duk wanda ya samu tangarɗa ɗaya daga cikinsu ya samu tangarɗa a cikin imaninsa. Wa ma naqasa minha an yakuna lillah ada bi naqsi imanil abd. Imanin bawa ya samu tangarɗa. Wal maqsud, bayan bayanin da ya gabata, jama'a a sani annama taqarru bihi al-ainu, abin da rai ke samun sanyi da shi, ya nitsu da shi, ya ji daɗi, idonka ya nitsu da shi, shine a'la min mujarradi ma yuhibbu, ya fi ɗaukaka, ya fi girma fiye da abin da kake so. Saboda akwai son Allah, akwai kuma mataki na gaba, matakin ka ji ka nitsu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da abin duniya sai ya zama yana mujarradin son su ne, yana son mata ta kuma hanyar da Allah ya ce a so su, matansa. Sa'an nan kuma yana son turare saboda abu ne tayyib, abu ne mai daɗi, abu ne da in ka sa zaka ji daɗi, yana son su. Ya ce an sa min son waɗannan abubuwan daga cikin abubuwanku na duniya. Sai ya ce wa ju'ilat qurratu aini, amma sanyin idona da nitsuwata da jin daɗina, wa talazzul a'yun, yana nan cikin sallah. Fassalatu qurratu uyunil muhibbina fi hadhihi dunya. Sallah ɗin nan da kake gani da wannan hadisin ita ce qurratu uyuni muhibbillah. Masoya Allah sanyin zuciyarsu da nitsuwarsu tana nan cikin sallah. A shiga sallah sai a nitsu, a samu sanyin zuciya, ba wai a shiga sallah a yi ta fatan ta kare ba. Duk cikin duniyan nan abin da ya kamata kai masoyin Allah ka samu qurratul ain da shi shine me? Sallarka. Tare da fatan kuma ɗanka ya zama nagari, wadda in ka gan shi a halin da yake kai, hali managarci wadda kowa zai ce san barka, haka matarka ta zama ta gari, shi ma wani abu ne da zai zama dalilin mai samun qurratul ain, samun nitsuwa. Wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun, wato su zama akan aiki managarci da Allah yake son bayi su kasance akai. Me yasa sallah ta zama haka? Ta zama qurratu uyunil muhibbin fi hadhihi dunya lima fiha min munajati man la taqarru al-uyun wa la tatma'innu al-qulub wa la taskunu an-nufus illa ilayhi. Saboda ganawa ne tsakaninka da wanda rai baya samun nutsuwa sai ga Allah ɗin. Ganawa ne tsakaninka da Allah. Sallah ita ce babban wani abu da Allah ya samar wa bayansa don su gana da shi, su masa koke, su gaya masa matsalolinsu, su kuma nitsu da shi, su ajiye duniya gefe guda, su nitsu da mahaliccinsu. Munajat, munajat. Man la taqarru al-uyun, ganawa ne da wanda idanu ba sa nitsuwa, wala tatma'innul qulub, zuciya ba zai samu sanyi ba, ya nitsu ba, wala taskunu nufus illa ilai. والتنعم بذكره والتذلل والخضوع له والقرب منه، ولا سيما في حال السجود، وتلك الحال أقرب ما يكون العبد من ربه فيها. ومن هذا قول النبي صلى الله عليه وسلم: يا بلال أرحنا بالصلاة. جماعة مغانا يا ɗauko daɗi, mun fara fahimtar hadisan nan, musamman hadisin وجعلت قرة عيني في الصلاة حبب إلي من دنياكم الطيب والنساء. Sai da lokaci ya ƙure, insha Allah in mun zo zamu dora kan sallah. Allah mana jagora, wallahu alam, wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من حبي له أخشى.
حياتي كلها